Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Gida, bari mu je akan littafin nan na Labari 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 Labari. Wai ya ce Da Abina, Da Abina, kai, Da Abina, gaskiya Da Abina. Mu je. Masu mu, abin da yake faruwa a cikin wannan littafi mai suna Da Abina, shikenan, mai gama za ta gamawa ko kuma ta gama, tunda dai shi wanda yake gwagwarmayar yana a gidan yari. Zamansa a gidan yari, wanda aka ce masa wa shine mai suna Husaini, ya sa matarsa tana cikin ɗaukar darasi. Duk da wannan hali da take ciki, babu wanda yake kula da ita bale taimaka mata. Sai dai yaya ne take tafiyar da rayuwarta? Lariya ta yarda da ta je ta yi gadaka ko kuma ta yi aikin ƙarfi wanda za ta so ta samu ta ciyar da 'ya'yan nan nata. A cikin wannan littafi ma ranmu, bayan ta ƙare wannan hura, a lokacin nan shikenan ta shirya ma mai gidanta abinci. A cikin wannan labari ma mu, mutumin ka mai suna Malam Mudi, ko in ce Mudi, a ran nan yana zaune a cikin gidansa, akwai wani ya tafo a gurinsa. A lokacin da ya zo a wurinsa suka gaisa, sai ya ce masa, "A'a, kai mai daji, barka da zuwa." Ya ce, "Yawwa, kai ne tafe?" Ce, "E, na zo in kawo maka ragowar kuɗin nan ne." Ce, "Kai, ya kake faɗar magana haka ƙwarai?" Sai ce, "Ka san mata yadda suke, dole sai ana yi ana dubawa." A lokacin nan shikenan, yanzu abin da ya faru, sai suka keɓe da shi, ya ɗauko wani kuɗi a cikin leda, ya ce masa, "Gashi." A zamanin nan sai ya ce, "To shikenan, to shikenan." A lokacin nan shikenan sai ya ce, "To amma ai baka sallame ni ba." Sai ce, "I, haka ne, amma." Ya ce, "Kaga, babu amma a ciki. Wannan aiki ba na lada ba ne. In ma da lada a ciki, to walakila ma 'yar kaɗan ce. Kai, ka san me yasa? Wannan dai in samu ne nake yin sa." A lokacin nan shikenan sai ya ce masa, "Haka ne." Ya zaro kuɗi ya miƙa masa. Ya ce, "A'a, ba haka muka yi da kai ba." A lokacin nan ce, "Sake dai, mu sake gyara abin nan." A ƙarshe dai ya lallashe sa, ya ce, "Ka bari daga baya za mu duba wannan maganar." Mudi yanzu da ya tafi da wannan kuɗi a cikin gidansa, lokacin nan shikenan sai yake ce ma matarsa, "Menene ya kamata a ce idan mutum yana da shi ya yi?" Ta ce, "A'a, ka ɗora inda ka kwana mana. Wannan sana'ar da kake, ina ganin ita za ka bunƙasawa. Kaga ta haka walakila ko Allah zai taimake ka, kai ma ka zama mai arziki." A lokacin nan sai take cewa, "Karya kafar gafa gaskiya raguwa ce, amma kuma ya kawo arziki a gidan nan." Sai ce, "Ke dai bari, wallahi wani lokaci sai na so in ce ma gara ma da aka yi." Matarsa sai ta yi dariya. A lokacin sai ce, "Wai duk ina yaran gidan nan suke?" Ta ce, "A'a, kowa ya kama gabansa." A lokacin nan ya ce, "Haka ne." A lokacin nan shikenan, ina ɗansa wanda aka ce masa Tasi'u? Sai take cewa, "A, Tasi'u ni na iya masa ne? Yanzu haka dai yana can gurin abokanansa." A lokacin nan shikenan sai ya ce, "To, zan san abin da zan yi masa."
Sun ƙare wannan fira akan haka. Sai matarsa take cewa, "Kai, kana da labarin matar ɗan kaso?" A lokacin nan sai ya ce, "Eh, ban da labarin ta, amma dai ina jin an ce tana nan." Sai matar take cewa, "Ni na tsammanin mata bar wurin, amma akwai dauriya gare ta fa. Ce za ta yi da yunwar da take ibata?" Kaji ɗan adam. Wani ɗan adam zai koma ya zamna nan, kullum yana so ya ga ɗan uwansa a cikin masifa, kullum yana so ya ga ɗan uwansa cikin bala'i, kullum yana so ya ga ɗan uwansa a cikin talauci da yunwa. Wai me za ka samu, ɗan adam, idan ka sa wannan tunani a ranka? Nawa ake biyan ka albashi? Kuma wa zai baka albashi? Mai biyan ka shine Allah. Idan ka sa wannan a ranka, baka samun komi a wurin Ubangiji. Don Allah ka sa ma zuciyarka ma'ana abin da ake ce masa tausayi, jin kai, kyautatawa, tare da abin da kake soma kanka ka soma ɗan uwanka. Amma menene ribarka a ciki idan ka ga wani ya kwana da yunwa, wai kai kana jin daɗi? Wallahi ka dibi imaninka, tabbas imaninka ba cikakke ne ba. Da ka san yadda walakila in ɗan uwanka ya kwana da yunwa, kai cikinka ya ƙoshi, yadda ya kamata a ce musulmin kirki mai tausayi ya ji. Amma kai fa, ai ba su dafa ba, wa gaya musu? Wai kai kana nan kana ɗagawa, kana cikin ɗagawa sai ka ji wuf. Wai wani ne ya dibi agogo ce, "To, da yanzu har midi ta yi." Sai wani ya ce masa, "Da safe ka yi sallah?" Sai ce, "A yanzu na taso." Ya ce, "Eh, shi yasa baka gane lokacin da safiya ta yi ba." La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mausar mu a cikin wannan littafi, yanzu kwana tashi aka ce kwana nesa, mutunanka ya samu wata 3 a gidan yari. Matarsa babu safiyar Allah da ba ta zuwa a can don ta je ta ga mijinta. In ta je ta ƙare ga daka ko wanki, ta zo ta samu abin da za ta ciyar da 'ya'yanta, sannan ta ɗauke su ta goya ta rungume ta tafi ta kai ma mai gidanta abinci a gidan yari. Sai da ya kai da ta zo, jami'an tsaron, saboda girmama 'ya'yan da take da su da kuma irin tausayi da san da take ma mijinta, da ta zo sai a ce mata bismillah, sai a ce, "Husaini, kayi baƙuwa." Matarsa ta taho a wurinsa.